Wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa ta da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Talata, 7 ga watan Zulhijja, hijirar Annabi Rahama, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina na da shekara 1446, wacce ta yi daidai da 3 ga watan Yuni shekara ta 2025 bayan aihuwar Annabi Isa alaihi salam. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala mai girma da ɗaukaka da buwaya dai yadda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Muna ci gaba da roƙon mahaliccin kowa da komi yadda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce ya yarda mu nisance ta. Ya ba mu lafiya da zaman lafiya da arziki da wadata da damana mai albarka, abinci mai yawa mai albarka na dabbobi da na mutane cikin ƙasar mu ta Nijar. Sakamakon tawallagai da sojoji 16 angulu da kan shamuwa ke ci gaba da yi da ita ta hanyar ruguza komi, kamo daga tsarin zamantakewar jama'a, martaba da kima irin ta aikin soji, taɓarɓarewar kasuwanci da dai sauransu, tun bayan da suka aiwatar da karan aikin kalar da ƙasa, wanda a sanadiyar shi har yanzu suke ci gaba da yin garkuwa da zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, gami da mai ɗakin shi, da minista Hamma Adamu Sule, da Musa Tchangari, da sauran 'yan gwagwarmaya a sassa daban-daban na ƙasarmu. Sannan a hankali, a kwana a tashi, lokaci gashi nan yana ta yanke hukunci. Abubuwan da suka bugi ƙirjin cewa za su daidaita su, cewa da inganta tsaro da yaƙar cin hanci da rashawa da handama da babakere gami da nepotism, sai dai abin da duk ya ƙaru, domin ga su an gane su ga hili. Bayan ɓata lokacin shi da ya yi ga banza yana ta yin surutai ba tare da ya bayyana ma 'yan uwanmu 'yan ƙasa 'yan Nijar da su kankansu jami'an tsaro FDS menene abin yi, wane mataki za a ɗauka domin magance matsalolin da suke nan suna addabar ƙasar mu ta Nijar. A'a, Cani sai ya hito yana zadinge, faɗi banza faɗi wohi. In an tambaye shi me ya tanada game da matsalolin da ke addaba 'yan Nijar, sai ya ɗauko ma mutane zance irin na zirin Gaza ko batun Napoleon da dai sauransu. Kai dai kame kame ga sunan maganganu waɗanda ba su da kan gado ko musƙala zarar. Gaba ɗaya baki ɗaya waɗanga matsaloli da ke nan suna addaba 'yan Nijar kan kwararan kula da su kan kansu jami'an tsaro FDS, babu tanadi guda da Cani ya ce gashi an yi, sai ma hirgitar da mutane da ya yi ta hanyar hitawa ga hili falo ya kwatanta musu kasawa shiga hili, kuma sa'annan ya nuna ma duniya gaba ɗaya cewa lalle ya aiwatar da wannan karan aikin ranar 26 ga watan Yuli, amma shi da kanshi bai san inda za ya dakwawa ba saboda al'amarin ya hai ƙarfin shi. Zargiwar ga ƙasa, zargiwar can, ima wanga sheri, ima wanga kasafi, ya dogara da ƙaryayyakin da mutanen da suke nan suna yawo da hankalin shi suke kawo mishi, shi kuma ya hito cikin talabijin yana tona ma ƙasa asiri. Cewar da muka yi, tattalin arziki ya taɓarɓare cikin ƙasar mu ta Nijar sakamakon mummunan jagoranci da cin hanci da rashawa da handama da babakere, sakamakon jerin badakalolin da muka yi ta hiddawa da ake aiwatarwa nan da can a sassa daban-daban. Misali mai ƙayatarwa, irin abubuwan da suke kwaruwa a ofishin ministan cikin gidan ƙasar mu ta Nijar. Cani marmakin ya kawo hujja, tunda yana son ya kwatanta ma mutane kamar cewar da aka yi Muhammad Tumba ya bayar da kwangila ba bisa ka'ida ba, sannan an amshi avance kashi kusan 30% na kuɗin da ya kamata a aiwatar da wannan aiki, amma kuma har yanzu shiru kake ji, ba batu ba labari. Barikokin sojoji daban-daban da Tumba ya hito ga hili ƙararra ya nuna ma mutane cewa ai a wasu wuraren ma har an ƙare su. Marmakin Cani ya hito ya kwatanta ma mutane menene gaskiyar abin da ya faru, a'a, wai sai ya shiga kwatanta ma mutane cewa ina Nijar ta ga kuɗi, ma'aikatar betulmalin ƙasa ma da kyat take samu tana biyan albashi da dai sauransu, ballantana a yi zancen an hidda miliyarori an biya wata kwangila. Cani, abin da muka so kai, shin gaskiya ne Tumba ya bayar da kwangilar ba bisa ka'ida ba, ko kuma a'a ƙarya ce?
An yi ko kuma ba a yi ba, shi muka so ka faɗi. Sannan kuma abin da mutane ba su sani ba, Cani ya daina yawo da hankalinsu ga banza. Avance kin da ake badawa, in aka bada kwangila, mutane suna da garanti cewa lalle gwamnati ta bayar da wannan kwangila. Shi wanda aka ba kwangila shi ke tafiya wajen bankin da yake kulɗa da ita, ya gabatar musu da takardun cewa lalle tabbat tabbat gwamnati ta lamunce mai ga aikin da ta bashi, sai ya ɗauki kuɗin shi. Shi ne abin da ake nan ana ta yi ana ƙarawa. Marmakin Cani ya kwatanta ma mutane yadda al'amarin yake, a'a, sai ma ya bayyana musu wani abin da ba su san da shi ba, tunda ya hito ga hili ya kwatanta musu cewa cikin baitul malin ajiyan kuɗin ƙasar mu ta Nijar babu komi, albashi ma da ke suke biya. To ƙara da kuka jiya da kunnuwanku, Cani ya kwatanta muku cewa an wasashe kuɗin ƙasar mu ta Nijar. Ina farfagandun da suka yi na cewa Turawan mulkin mallaka, ƙasar Faransa da ƙasar Amerika su ne ke kwashe mana arzikin ƙasa, sun hana mu walwala? To yanzu babu su tsawon wata da watanni, ina kuɗin ƙasar mu suka shiga? Gashi nan yanzu tsananin an raina musu wayo, ba a yarda da su ba. In suka tahi neman bashi a wajen titir UEMOA, in suka nemi kusan miliyar 100, kamar miliyan 100,000, da kyar da jibin goshi sai a ba su 30 da wani abu. Tunda yanzu ranar 28 ga watan Mayun gada ta gabata sun gabatar da buƙatar a ba su bashi na miliyan 100,000, da kyar da jibin goshi aka ba su miliyan 39.6, tare da sa musu kuɗin ruwa da ya haura kashi 10 cikin 100, ma'ana kashi 10.3 cikin 100. Haka ta kasance cikin watan Afrilun da ya gabata, suka nemi a ba su miliyan 100,000, aka ba su miliyan 36,000 da 'yan ƙwarori, aka sa musu kuɗin ruwa nan ma sama da kashi 10 cikin 100. A takaicen takaicewa, a biya bashi ne domin a ɗauko bashi. Bashin da suke ɗauko ma Nijar, cikin ƙayyadadden lokaci ake ba su shi. Wani lokaci a ce musu wata 10, wani lokaci in ba an ba su dogon lokaci a ce musu shekara guda, wani lokaci a ce musu wata 6, kuma sai a tsawwala musu kuɗin ruwa masu yawa. Kuma bashin ga da suke ɗaukowa ba wasu ayyukan gina ƙasa za su yi ba, a'a, a ɗauko bashi ne domin a biya bashi. Yanzu hatta kai su ga su ɗauko babban bashi domin su biya na ƙasa gare shi, sannan kuma gobe su ƙara ɗauko wani babban bashi domin su biya wanga wanda bai kai ga wanda suka ɗauko ba. Amma marmakin su hito su ce ma 'yan ƙasa sun tuba, sun kasa, ba su iyawa, saboda su da kansu sun sani magana ce irin ta gaske da gaske, abin ya cika musu gaba, ba su san inda za su dafawa ba. A'a, kullum ƙoƙari suke yi, ana cikin waga matsala sai su ƙirƙiro wata. Sama da sati guda da ya gabata, wani gida abba a yi kukan rashi na ɗiyanmu jami'an tsaro FDS masu albarka da suka kwanta hannun dama a filayen daga daban-daban, wajejen su Ikinewan, Dogon Kirya, nan Falmey da sauransu. Yanzu jiya Garbin Yama an ce ƙungiyar JNIM da ba sabon ba ta zo ta aiwatar da wani ƙazamin harin ta'addanci wanda ya sanadiyar rasuwar da dama daga cikin jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka, babu nisa da Tera cikin jihar Tillabéri. Amma marmakin duka waɗanga abubuwa su sha musu kai ba da Modi da Salau Barmu da shi kankan shi Cani babban dogarin kwa da shugaban ƙasa su yi marabus saboda dai sun kasa. A'a, mi suka shiga yi? Sai suka nuna ma mutane cewa lalle sun raina hankalin al'umma, sun yi duk abin da aka ga dama a yi. Ga jami'an tsaro FDS kin mu jajartacci mazajen daga waɗanda suka kwanta hannun dama domin neman kare mutunci da iyaucin wannan ƙasa tamu mai duban albarka, da kuma waɗanda suna nan suna ta kwama da 'yan ta'adda, suna tare su, suna fatattaka su irin yadda ya kamata. A'a, marmakin waɗanga waɗanda ke nan kwance cikin salon suna shan AC su ce sun yi marabas saboda an samu défaillance watanni 23, ministre de la défense ya kasa, baya iyawa, ana kashe sojoji. Chef d'état major ya kasa, baya iyawa, ana kashe jami'an tsaro FDS, ana walakanta su ta hanyar turbuɗe su a ɓoye ba tare da an sanar da uwayensu ba. Chef d'état major na sojojin ƙasa ya kasa, ya yi marabus. Chef d'état major na armée de l'air ya kasa, ya yi marabus. Yaushe za a cewa ministre de la défense kin da ya kasa, ana kashe sojoji, yana can yana kwana, baya da ma labarin an kawo hari? Chef d'état major wanda baya iya zuwa ya tunkari homme de rang saboda yana.
Tsoron su, sojoji yunwa ta dame su, suna da matsala ta rashin kayan aiki wadatacci na ƙwarai gangariya. Yana tsoron ya je ya tunkare su, sai dai a yi sha a je a komo a zo a ce an ƙara musu galoli, galolin kumiya. Akwai sojoji daban-daban promotion kinsu waɗanda suka samu galolin colonel major ko na general tare da su da dai sauransu. Su dan me ba a ƙara musu gala ba? Sai waɗanga da akwance cikin ɗaki, wasu daga cikin su ko gudu ma ba su iya, suna tahiya suna shaida suna ta yin lunkwashi. Yanzu waɗanga galolin banza da wohi da aka ƙara ma mutane kenan ƙara ma ƙasa nauyi. Kai cani ka hito ka ce trésor babu komi, kuma yanzu kuna ta ƙarin galoli. Babu ɗaya daga cikin ku wanda ya ce ya dangana da albashin shi. Ai refondation kin ƙarya da kuka ce kuna yi, ku ce a'a kun shayo da baya, a dakata ha a gani. Duk sojin da ka ga yana ribibi yana waso son gala, to ka tabbata babu son ƙasa cikin zuciyar shi ko musƙala zarrat. Inda da gaske ne waɗanga sojoji da aka ƙara ma galoli irin na banza da wuhi suna ga ƙamnan Nijar, ganin irin yadda suka yi échoué suka kasa, to sai su ji kumiya su ce a'a a bari. To da yake daman babu ta ido, yau da safe sai aka gansu suna défilé ana ƙara masa galoli. Allahi an ji kumiya. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma ɗaukaka ya yarda.